Ɗan Bello, wai da zarar kun ji an ambaci wannan suna ko kuka ci karo da shi a social media, me ke fara zuwa muku a rai? Shin Kawu Mansur ne ko Dagus ko har ma da Sahura? Ta ko'ina a shafukan sada zumunta ya ɗauki ɗumi da ambaton Dr. Bello Habib Galadanci da aka fi sani da Ɗan Bello, fitaccen mai amfani da shafukan sada zumunci da yake isar da saƙonninsa cikin bidiyo. Za a iya cewa a 'yan kwanakin nan sunan ya fi shan kira daga bakin magoya bayansa da ma waɗanda suke ƙorafi akan bidiyoyin da yake saki. Shin wani irin bidiyoyi ne Ɗan Bello ke saki? A 'yan tsakanin nan ya fi mai da hankali kan batutuwan da suke kama da gugar zana don isar da saƙonnin shi ga masu madafun iko, musamman 'yan siyasa. Ko da yake wasu na ganin salonsa yana kama da cin fuska ga shugabanni. Sama da mutum miliyan 1 ne suka kalli wani sabon bidiyo da ya saki cikin awa 24. Lamarin da wasu ke ganin ya kamata ya bi a sannu-sannu, har wasu ma na kiran a kama shi. Ɗan Bello, wanda mazaunin ƙasar China ne, a inda yake aikin malanta, yana da matakin karatu na PhD. An haife shi ne a ƙasar Amurka. Sai dai Ɗan Bello na amsa tsatson unguwar Galadanci a ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano. Ya tashi a garin Jos, ya yi makaranta a Ulul Albab a garin Katsina, sannan ya koma Amurka ya yi jami'a, ya kuma yi digirin shi na biyu a ƙasar China, sannan ya yi PhD a fannin koyarwa duk a ƙasar ta China. Za mu iya cewa Ɗan Bello yana da jinin aikin jarida domin ya yi aiki da gidan rediyon Muryar Amurka da kuma BBC. A halin yanzu dai, Ɗan Bello malami ne da ke koyarwa a makarantar firamare a garin Beijing a ƙasar China, inda ya samu karramawa ta zaƙaƙurin malami a karo daban-daban. Mutane suna ta kiran shi da sunaye daban-daban a shafukan sada zumunta, irin su Gwarzo, Jarumi, Marar Tsoro, Garkuwan Talaka, da ma wasu da ke kiran shi da Ɗan Aike da dai sauransu. Wasu na ganin Ɗan Bello a matsayin bulaliyar kan hanya, wato fyaɗe yaro fyaɗe babba. Bi ma'ana, idan kai dariya kan wani abu da ya taɓo wanda ya burge ka, wata rana reshe zai iya juyewa zuwa kanka. A yanzu dai ana ganin yana cikin takun saƙa da magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Tun bayan da aka yi iƙirarin ta fitar da wata sanarwa domin a kama shi da wasu mutane biyu saboda tada zaune tsaye da yunƙurin hasala al'umma. A sabon bidiyon da ya fitar, ya yi iƙirarin bankaɗo wasu badakala ƙarƙashin gwamnati, kuma yana daga cikin batutuwan da ake tattaunawa a halin yanzu, inda yake ta shan yabo da suka. A halin da ake ciki kuma, tuni Ɗan Bello ya fitar da gargaɗin neman afuwa daga APC cikin awa 48 ko kuma ya sake sakin wani faifan bidiyon, duk da yake wasu magoya bayanta sun fara neman ya tsagaita wuta. Jira, jira, jira. Shin idan kuka yi ido biyu da Ɗan Bello, me za ku gaya mishi? Ku saka mana ra'ayoyinku a cikin comment section.